Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Ba da hutu kuma ban sake cewa komi ba, musamman ga matsalar da ta faru shekaran jiya. Yarinyar nan da ta surfa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ashar. Ai ban ce komi ba. Ko na ce? To amma ba abin da jaridu ga su nan. Akwai wata daily ko Daily News ko wace ce? Daily News. Akwai wata Hasara Reporters. Hasara, eh. Dama ita Hasara Reporters ai sananniya ce, bata ba mu mamaki ba. Dama an assasa Hasara Reporters ne domin faɗa da musulunci da kuma arewa. Ƙarya ban san iyakar wanda Hasara Reporters ta yi mini ba. Don hakan ga ko ga wannan matsala ma Hasara Reporters ta rubuta Bello Yabo ya ce kaza, Bello ya hakan ga tunda dai ba su samu wani abu na gaskiya ba, sai an ka zo ana ɗauko tsofaffin kasusuwa, sai su yanke iya gwargwadon abin da yake musu daɗi, sai a tura ana nuna ma waɗanda ba su da tunani, waɗanda an na nesa, cewa mala'ika Jibril ya tafi da shi. Ko ya ce an ka nuna mai abubuwa da yawa, in yayi tambaya mene waɗannan su wane ne, sai a ce mu tafi, mu tafi. Sai da an ka kai shi inda ake son kai shi, an ka faɗa mai abin da ake son gaya mai, sannan mala'ika Jibril ya zo yana mai bayani. Kun tuna hadisin? Daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani cikin, kamar yadda yake cikin hadisin, ya ce na ga wasu mutane an sa su cikin wani teku na jini, suna iyo cikin teku na jini, inda duk sun kai iyo, sun kai iyo, sai su zo bakin gaɓar tekun, sai a jefa musu duci cikin baki, sai su haɗiye, sai su sake komawa. Inda duk sun kai har zuwa ga kunne. Ana tsaga, in an ka tsage nan sai a juya, in an ka tsage gefen dama sai a juya da ƙusa fa, ba da reza ba, ba da aska ba, da ƙusa, kamar yadda hadisin ya nuna. In an ka tsage gefen dama sai a komo gefen hagu a tsako. 'Yan jarida masu ta ƙarya, ya ku 'yan social media masu yin ƙarya ta da gangan, ku zo ku rubuta abu alhali ba tare da kun yi bincike ba. Kun yadda da wannan azabar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labar cikin wannan hadisin, kun yadda da ta faru gare ku gobe kiyama? Cire, amma wayan sun kai shari'a ba a cire nasu ba, su ko zai ci gaba da turawa. Haka dai ya game ko ina, kuma yana nan ilal abadi. Ina fatar kun fahimta. To ku ji tsoron Allah, ƙarya ba ta da kyau. Sannan labari tun da ƙarya ta yi yawa, ku kuma tun da yanzu ƙarya ta yi yawa, to ku ji tsoron Allah, ba da jin labari kuke zuwa kawai kuna watsawa ga social, ku yi sharing ku kama watsawa kuma ba. Hakan ga ba da ganin an rubuta labari ga social media sai ku zo ku rinka commenting ba. Duk yana da haɗari. Ka zo ka an ce bel kara 13 kenan rabona da in yi azumi, da rabona da in yi tafsiri ko in yi wata muhadara, duk wani program in ka cire azumin nan, to bana shekara 13 kenan rabena da yi. Tun 2009 da ni tafsiri ban sai na 2022.